Duk arzikin ƙasar nan gaba ɗaya, a duk inda aka same shi, na dukkan 'yan ƙasa ne gaba ɗaya, daidai da daidai. Babu zancen wani bambanci.
Babu.
Cikakken misali shine tun daga lokacin da aka fara Najeriya, ya kasance a arewacin Najeriya ake yin noma da kiwo, ake samar da gyaɗa da auduga da fata da ƙirgi da ƙaro da ƙwara da shauran duk albarkatun ƙasa, musamman na lokacin damuna da rani da lokacin wato ban ruwa. Da su aka gina ƙasar nan gaba ɗaya. Da su aka haƙo man Najeriya. Da su aka gina matatun man Najeriya. Amma ba a taɓa cewa ga wani abu na arewacin Najeriya da aka yi amfani da kuɗinta ba.
Kai tsaye, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, wani saƙo ake son isarwa?
To, a game da zancen wai wannan doka da ake ta kai komo ta haraji, musamman akan wato rabuwar kan mutane, saboda wajen rabe-raben abin da za a tara daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. To, ina ganin sun tsokano tsuliyar dodo.
Kamar yaya?
Tunda yake wato kamata a yi daman tun a ce mutanen nan an ƙoƙari an bincike su, a san ma sun san abin da suke yi kuwa, in an kwatanta da kundin tsarin mulkin Najeriya. Dukkaninsu gaba ɗaya, tun daga masu yin dokoki zuwa masu zartarwa har zuwa su hukumar shari'a. Saboda wato duk arzikin ƙasar nan gaba ɗaya, a duk inda aka same shi, na dukkan 'yan ƙasa ne gaba ɗaya, daidai da daidai. Babu zancen wani bambanci.
Babu.
Cikakken misali shine tun daga lokacin da aka fara Najeriya, ya kasance a arewacin Najeriya ake yin noma da kiwo, ake samar da gyaɗa da auduga da fata da ƙirgi da ƙaro da ƙwara da shauran duk albarkatun ƙasa, musamman na lokacin damuna da rani da lokacin wato ban ruwa. Da su aka gina ƙasar nan gaba ɗaya. Da su aka haƙo man Najeriya. Da su aka gina matatun man Najeriya. Amma ba a taɓa cewa ga wani abu na arewacin Najeriya da aka yi amfani da kuɗinta ba. Kuma kamata a yi a gane fa, hatta ƙasashen da suka yi imani da su na Yahudawa da Nasara. Yau da za ka ɗauki kuɗinka daga nan Najeriya ko daga wata ƙasa a Afirka, ka je kowace ƙasa a duniya, ko Amerika ko Ingila ko Faransa ko Germany ko ma ina ne, ka je ka ce za ka sayi wani abu ko kuma za a baka dama ka gina wani abu. Ba za a ce a'a don kai ba ɗan can ba ne, abin ko ba naka ba ne, ko kuma sai yadda aka yi da kai. Magana ce na cewa in ka da ƙa'idojinsu, haraji ne, ma'aikata ne, wani irin abu ne na tsarin dokokin gwamnati, in ka yi daidai da abu shikenan. Amma in aka ce wato an yadda cewa ko a gidan uban wa aka haƙo abin da yake akwai na albarkatun ƙasa, ko mai, ko diamond, ko gwal, ko uranium, ko ma menene dai daga irin abin da Allah yake tanada don bayansa a cikin ƙarƙashin ƙasa. To ko gidan uban waye, ko na sarauta, ko na mulki, ko na malanta, ko na masu arziki, ko ma na wanne irin mutane ne, ya tashi ga gurinsu. Alhakin gwamnati ne ta karɓi wannan guri, ta ba masu gurin diya, kyakkyawar diya, in ta zama mai adalci, wanda zai wadatar da su daidai da yadda aka yi musu, ma bai fi ba. Wannan guri zama mallakar ƙasar ce gaba ɗaya. Duk abin da za a samu a cikin wannan guri za a riƙa raba shi ne ko ina da ko ina yadda aka yarda duk ƙasar gaba ɗaya ƙasa ce ta al'umma ɗaya. Saboda haka duk abin da zai zo saɓanin wannan, to an yi tamfarin da tanade-tanaden da duk kundin tsarin mulkin Najeriya ke da shi. Saboda haka akwai buƙatar tilas a zo a waiwaye shi, a san ma me ya ƙunsa, canja shi aka yi, in kuma ina can a kan yadda muka san shi, to zancen a ce za a yi wani haraji a raba shi ba daidai ba duk bai taso ba. Zancen a ce ma hatta ƙasar da ake haƙo mai, riverine areas, bai halatta a ce za a ga riƙa ba su wani fifiko ba.
Idan an ce an samu wani gurɓatar yanayi, to akwai yadda za a warware irin wannan matsala, tunda an yarda duk Najeriya ƙasa ce ta 'yan Najeriya gaba ɗaya. Duk inda ɗan Najeriya yake zai iya zuwa kowane ɓangare a Najeriya ya zama ɗan ɓangaren, ya zauna ina yake kyakkyawar rayuwa, kowace irin rayuwa da sana'a da kasuwanci da duk irin abin da yake so, ko karatu ko aiki ko masana'anta ko ma menene, daidai da kowane ɗan ɓangare. To kamata a ce idan abin da ake haƙowa na daga arzikin Najeriya, ko mai ne ko ma menene wanda zai shiga mahallinsu, to maimakon a ce za a ba su su kai tsaye wata diyya don wannan, sai a tanadar musu gun da ya kamata su koma su zauna, inda za su zauna daidai da sauran masu kowane irin ai sana harka da wanda babu gurɓata a can, kamar yadda aka taɓa yin wato gidaje 1004 a Lagos. A yin 1004, 1004 ko sau 1004 ne don a resettling ɗin duk mutanen da irin wannan gurɓata yanayi ta tanada. Kuma idan guraren da suke akwai magana ne na wato ko teku ko kududdufai ko ma menene, ko kamun kifi ko wani noma, to sai a ba su daga wani ɓangare na ƙasar nan inda su je su riƙa irin wannan sana'a, kowace iri ce. In ya so a san dai duk yadda za a yi, wato abin duk da aka samu a nan a raba shi daidai wa daida, daidai da yawan mutanen Najeriya. Ba za ta yi wa a ce kana da mata huɗu, wata 'ya'yanta biyu, wata 'ya'yanta biyar, wata 'ya'yanta 10, ka ce abu ɗaya dai za ka riƙa ba su ba.
Ba zai yiwu ba.
In ka yi, ka yi zalunci. Saboda haka magana ce na cewa tunda Allah ina an saukar da arzikinsa ne akan al'umma daidai da daidai, to kamata a duk ɗan Najeriya, babba da yaro, mace da namiji, mai iko da mara iko, talaka da mai mulki, mai arziki da mara shi, da nakasassu, kuturu da gurgu da makaho da bebe da koma wani irin mai kowace irin larura ce, i kasance ana ba su haƙƙi daidai da kowa da kowa. Ba a ce a'a kawai geographical location, wata jiha ce dan gashi an ce kaza kaza kaza, a ba ta wani allocation ninki ba ninki wani. Misali, a nan jihar Kano muna da mutane miliyan 20 da wani abu. Wata jihar ba ta kai mutum miliyan 5 ba. Kuma a ce allocation ɗin za a bata na albarkar ƙasa ya fi namu. To me aka bawa, aka ba me za a yi da shi? Saboda ka ga wancan abin da za a yi na resettlement, a yi musu gidaje 4,000, 4,004 sau 4,000, 1004, 1004 times 1004, in yi so kowa ije a tarwatsa a nan. Ai 1004 da aka yi a Lagos ba duk 'yan Lagos ne kawai suke a zaune ba. Akwai wasu 'yan jihohi da na kusa da nesa da suke zaune a can. Saboda haka duk irin wannan abubuwa ne wanda yake ya kamata ma, kamar yadda Farida Waziri, tsohon shugaban EFCC, ta ce duk wanda za a ba wata amana ta mulkin ƙasar nan, wato amana, wato duki al'ummar ƙasar nan, kamata iya fara zuwa ko a fara kai shi asibitin mahaukata, a haɗa shi da likitan mahaukata ya binciki ƙwaƙwalwarsa, ya tabbatar tukuna da cikakken hankali wanda zai yi abu da ke akwai a hankalce. In ba haka ba, a ɗauki matakin canja shi da wanda ya dace, mai hankali, wanda yake adali, zai yi komai a cikin hankali da adalci. Saɓani da muke ciki yanzu, a ce mai mulki kawai sai tare duk dukiyar mutane ce ta sace, ko wanda yake mulka suna ta yawo, suna ta waloyi in abject poverty, hunger and diseases, suna cikin hatsarin wato matsananciyar yunwa da cututtuka, ko babu magani, kuma duk wanda bai sai an bi su an kashe su. To kuma babu shari'a. To saboda haka duk akwai wannan. To kuma uwa uba, maganar shari'a ta musulunci wajibin wajibanci ne, musamman yanzu tunda an ce Muslim Muslim ticket. A zo duk malaman addini, maimakon duk wani propaganda suke ta neman abun duniya kan kansu, to a zo a nema wa Allah haƙƙinsa kamar idan kallafa wa kowannensu cewa a zo a tabbatar da shari'ar musulunci wacce ike za ta haɗe duk irin abin da muke buƙata na adalci, adalci na Allah. A zo a tabbatar duk abin da Allah ya ce a yi kamar idda Annabi ya ce, matuƙar al'ummarsa mu kenan musulmi ba ma yin shari'a da littafin Allah mai tsarki, shine Alƙur'ani.
To za mu shiga ɗimuwa. To don mu fito daga wannan ɗimuwar da muka shiga, wanda sai waɗansu sun ci mushen jaki da mushen kare, sun ƙoshi, sun sha giya da cocaine, sun bugu, za su yi mana doka mu bi su, saɓanin bin Allah. To kaga sai mu kauda kanmu daga irin wannan, mu kautse duk irin wannan al'amari, mu zo kowa ya ga irin yadda wato alfanun shari'ar Allah take. Ko baka ce masa ko ba, zai kwaɗayin izo. Tun da 'yar annabi, yayin da mahaifinta Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aika gidanta a samu masa ɗan abin zai ba wa baƙi da i ta duba, ta duba, ba su ga komai ba. Ta ɗauko daga cikin irin abaya ta guda biyu, ta bada guda ɗaya, ce a kai wa Bayahude mai awon abinci, ya bata rance na abincin nan, bayan lokaci kaza za ta kawo masa ko abincin daidai da wanda ibata, ko kuɗin abincin na daidai da abin da aka bata. Bayahude ne, bai musulunta ba, bai yi imani ba. Da izo aka ce masa ‘yar Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta aiko da wannan, sai ya auna mata abin da ke akwai, kuma ɗora mata a baya ta ce a mayan mata ita. Duk da bai imani ba, mahaifinta mai adalci ne, ina mutunta kowa da kowa. Saboda haka magana ce ta in za mu zo mu adalci, a yi shari'ar Allah da Alƙur'ani mai tsarki, duk ya shafe duk wata masifa da muke ciki. Duk ba abin da zai famu irin wani irin barin Allah, kuma duk wani suka bar Allah, Allah zai basu. Shi yasa nake gaya maka, babu wani mahaluki, ko dan waye ko waye, ko daga ina ike, izo shi zai sa bayan Allah shi masifa da bala'i, tashin hankali da kisa da fajirci, ice kuma ina so wai Allah ya ƙyale shi ya zauna lafiya, ko dan wane ne. To haka ya zama wajibin mu tun daga yanzu a fara mata ne gyara constitution ɗin nan, ko kuma in za a tafi da shi daidai, to zancen a ce za a yi wani haraji ba za a raba shi ba daidai ba ya ƙare. Sannan kuma duk irin abin da ake yi da na cewa wani ɓangare ina samun fifiko dan kawai ana samun arziki daga ɓangarensa ya tashi. Saboda haka magana ce in suna da wani abu na matsala na wato yanayin ɓangaren su, ko zaizayar wani abu, ko ƙasa, ko menene, a tashe su a kai su gunda babu zaizayar ƙasar, gunda ya dace da kowanne ya zauna, ko a ina ne ya kasance, a zo a tafi da abin bai ɗaya, a ba wa kowa haƙƙinsa daidai wa daida. Duk kowane mutum 10 a ba su daidai. Haka kuma in za a yi doka ko za a yi siyasa, ko ma wace iri ce, to a tabbatar cewa kowane mutum miliyan 1 aƙalla misali za su ba da wakilinsu mutum ɗaya, zaɓin na kansu, ba wani zaɓi musu don ina da iko, ko don malami ne, ko don basarake ne, ko don mai mulki ne, ko ba wani iri ne ba. A'a, su za su taru su ce su ɗin nan, kamar idda Bayahude ya yi amana cewa Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adali ne, saboda haka dan saboda shi ma ya bari ya baya son a biya shi. To saboda haka muke so a zo a ce kowane mutum miliyan 1 za su ba da wakili mutum ɗaya, a rinka damu harkar gwamnati ne ina kula da haƙƙinsu. Saɓanin za a zo a ce mutum miliyan 20 suna da sanatoci guda uku, mutum miliyan 3 suna da sanatoci guda uku, ko mutum 7, miliyan 7 suna da sanatoci guda uku. Da irin wannan kaga sai a zo a daidaita komai da komai daidai da yawan al'ummar ƙasa baki ɗaya, babba da yaro, mace da namiji, nakasashe da lafiyayye, da koma wani iri ne, a tabbata kowa ya samu haƙƙinsa. Wannan shi ne makasudin abin da muka kafa rundunar adalci a kai. Muke fatan Allah ya tabbatar mana da adalci tun daga yanzu yanzu na zuwa tashin kiyama.
To Allahumma amin, muna godiya Alhaji.